Wannan baƙin ma ba baƙi ba ne a jiki.
Kala kala ne shi abun ne haka.
Eh wallahi.
Wani ya fi wani maiƙo ko?
A'a, baƙi dai.
Baƙi, wani ya fi wani baƙi.
Kaga wannan ai bai baƙi ba.
Dilewa ko?
Mm.
To me yasa ba kya fasa shi ta ƙasa? Saboda kar ya ringa lalata kaya.
Mm. Mutan gidan
A rayuwa fa shi kansa wannan makeup ɗin fa aiki ne, Hauwa'u.
A'a. In ba dan na iya ba ma da wa zai yi?
Alhamdulillah. Kasancewar daman abin mutum da aikin shi ya fi.
Mm.
Kin gani yanzu da wani da kuɗi in kika haɗa shi da wannan makeup ɗin naki, bai tsayawa ya ce ya kike yin sa koya.
Mm.
Amma yanzu kin gani da ɗan jarida ya gani ko kuma ya zai san cewar ga yanayin da kike abinki a hankali cikin natsuwa.
Mm.
Amma wajen sana'a da an fito kuma sai kiga an juye, an birkice, an zama wani kala daban.
Mm.
To haka Allah yake abincin shi ko?
Mm.
To godiya muke yi.
Allah ya ce mace tana.
Wallahi Allah.
Sai godiya kuma yana ba mu.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah a cikin lamarin shi. Wallahi. Aikin mutum ya bar sha mai kai ko da ba nasa ba ne.
Mm.
Haka ne?
Dan ma abun bayi da baƙi sosai.
Ni na ga alama sai gogawa kike ta yi, kike ƙara gogawa. Yanayin abun bai gamsar da ke yadda kike so ba.
Mm. Ina da wani baƙin kawai ban ɗauko baƙin ba ne. Ban san wanne na ɗauko ba ne yanzu.
Amma ba irin wannan rayuwar fa kina ɓadda kama, Hauwa'u, saboda sakamakon da kin yi wannan shigar ba su gane ki in kika wanke kika yi komai kika dawo normal civilian.
To ai haka ake so kullum mutum. In dai son samu ne ka rinƙa ɓoye kanka.
Haka ma rayuwar take.
Mm.
Saboda na farko mutum ne kai mai jama'a, kuma ala kulli halin kowa so yake ya gan ka.
Mm.
Wanne irin fahimta ne za ka fito mai da ko kuma wata irin bajinta. To da ya ga ka fito a rikiɗewarka ya san kai ne.
Mm.
Kamar yadda ya saba gani cikin talabishin, YouTube, sauran channel channel daban. Amma da aka ce maka normal salon mutum yake kawai cikin manyan kaya, to daman duk wanda ka shigo ka sani za a san kai ne fa.
Mm.
To haka aikin namu yake. Kin ga aikin malam daban da na boka.
Mm.
Kasancewar da wanda za su sa normal kaya su ringa shooting suna acting, duk inda suka shiga ba a gane su. Amma mu kin ga da yake mu kayan mu da kayan datti ne, ba a gane mu, ɓatarwa muke yi.
Mm. Na samu yayi ɗan yi baƙi ko?
Sai mu Sai mu yi Allah godiya. Yayi baƙi. Alhamdulillah nan kam sai dai ƙasa ƙasa da gefen can.
Yayi. Yawa miƙon gwaggwaron nan in gwada in gani.
To ya kamata aiki ɗan gwada shi mu gani abin da ya kamata. Ko zai miki sannan sai mu samu.
Zai yi mana.
Eh, yauwa Hajjaju. Kin ga wannan abin an fito carar maɗagar. Haka za mu yi acting ɗin, mu yi shooting ɗin haka.
Bari in ɗau.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu da jaruma celebrity wacce duniya ta sani kuma take ba da gudunmawa a wannan masana'anta tamu mai albarka. Shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri mai suna Daga Kannywood. Da farko jaruma, za ki gaya mana sunanki, ba cikin faɗi sunanki, sannan ki gaya masu kallon ki takaitaccen tarihin rayuwarki.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Hauwa S. Tahir, wadda aka fi sani da Maman Amira ta cikin shirin Sirrin Ɓoye. Gaskiya sunana Hauwa Sulaiman, ƙaramar hukumar Funtuwa a jihar.
Katsina.
To yanzu jaruma, za ki kai shekara nawa kina wannan harka ta fim?
Eh to, a gaskiya kafin in yi aure, sannan ina budurwa na yi fim. Sai kuma da na tafi, Allah bai yi zaman ya tsayi ba. Kuma na sake dawowa. Ka san an ce in mace ta tafi dai sai in ta an koro ta dai gidansu za ta dawo.
Eh, gaskiya ne. A fina-finan da kika yi, masu kallon ki za su so ki gaya miki sunayen ko guda uku ne.
Eh to, a da can baya na yi wani fim da ake cewa Baƙar Uwa. Da ni da marigayiya Aisha Ɗan Kano da Ibrahim Maishunku. Sai kuma na zo na yi wani fim sai shi kuma Zaman Gida. Shi ma na fim na kamfanin Mahi. Ismail Khalil Jahil. Sannan kuma na zo na yi fim ɗin jare wanda ya directing dai something Kabara ya Muhammad Kabara. Sunan fim ɗin Sababin Aure. Lokacin su Fati Keke kafin yi aure. Yanzu kuma bayan na dawo na yi wani fim ɗina nawa ne wannan. Sunan shi Gidan Mijina. To ina fara shi kuma cikin ikon Allah sai aka kira da sai na zo nake Sirrin Ɓoye. Daga Sirrin Ɓoye kuma shi kenan na yi Sasu. Yanzu haka muna shooting wani fim ɗin mu Siyasa.
To yanzu fim ɗin Sirrin Ɓoye, a wanne role kika taka a cikin Sirrin Ɓoye, fim ɗin da ake sa shi a Arewa 24?
To a Sirrin Ɓoye gaskiya ni ce mahaifiyar jarumar, wato Amira. Ni ce mahaifiyar.
Ok, kina so ki gaya masu kallon ki cewa a cikin fim ɗin ne kika samu sunan Maman Amira?
Tabbas a cikin.
To a cikin fim ɗin Sirrin Ɓoye, wanne scene aka taɓa yi wanda ya baki wahala kafin ki gabatar da shi?
Gaskiya sinasinan Sirrin Ɓoye suna da wahala da yawa saboda yawanci za ka ga ko mun je unguwa, wani lokaci ma akan titi za ta yanke jiki ta faɗi. Mun sha mu ji rauni ni da ita. Saboda haka ba zan iya ce maka kawai ga sinasinan da na sha wahala, na sha wahala da yawa.
Akwai wanda kika sha?
Takan ji rauni, ni ma nakan ji garin faɗuwa saboda ka san ta girma. Takan faɗo jikina mu faɗi tare.
Gaskiya ne. Wani scene aka yi ya burge ki a fim ɗin Sirrin Ɓoye?
Eh to, gaskiya sinasinai da yawa sun burge ni. Akwai abubuwa da yawa, amma fim ɗin scene ɗin da ya fi tsaya min a rai.
Wanda kika ji shi, kika yi shi kamar gaske ma kika ji shi a jikinki.
Kuma wannan wanda na ji shi a jikina lokacin da bata lafiya a asibiti, an kaɗe ta da mota, da ni da ita da mahaifinta muna kuka, ina jin abin kamar
gaske. To yanzu misali, wace kina da ƙawa a industry ko baki da ƙawa?
Ƙwarai ina da ƙawa.
Wace ƙawarki?
Ƙawata sunanta Sadiya Sani. Wadda aka fi sani da Sadiya Ɗas Ɗas.
Ɗas ɗas.
Ita ce ƙawata.
Gaskiya ne. To yanzu misali a yanayin abinci, wanne abinci kika fi so ki ci?